Amma dai saki ɗaya ne ko? In dai saki ɗaya ne babu matsala, idan na je na karɓo kuɗin sai a mai da auren.
Kowa ya ce zai haɗe gatari, to ka sakar masa ɓota. Ita dai san zuciya ɓacin zuciya ne, kuma kowa ya hau motar kwaɗayi, to a wulaƙanci bus stop zai tsinci kansa. Yadda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin.
Wani asibiti, wani asibiti.
Maganin a bari shine kada a fara. Ga ta dai cikin tsomomuwa asibiti abin tausayi, amma wa ya jefa ta a cikin wannan hali? Aha, na san duk abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ya ja mata.
San zuciya ake.
Wani asibiti, wani asibiti. Idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki kuwa ba zai ji kunyar buka shi da ƙasa ba. Duk sun haɗu sun juya mata baya, sun jefa ta cikin halin haula'i. Abin kamar ta zagi sama, komai ya yi mata cak kamar ka yi mata ƙwalla.
Asibiti, ƙarshen maci amana, wataran yayo na dama.
Wani asibiti, ɗan ƙaruna ya miƙa hajarsa domin ya gyara tsufansa. Shi kuma tsoho ya amshi dukiyar ɗan ƙaruna domin ya gyara cefanansa. Amma wadda aka yi abin domin ta tana cikin baƙin ciki. Ina amfanin baɗi barai? Wani asibiti. Yana cikin murna zai angunce, sai ga wanda ya fi shi ta yi ya gitta. Wannan shi ne madallatir wani asibiti. Ita dai wahala mudu ce, idan ya cika dole a juye shi. Tana cikin wannan hali sai ga jami'ai Allah ya wurgo mata da su. Wani asibiti. Wake ɗaya shi ke ɓata gari, ga shi dai dukkaninsu likitoci ne, amma halinsu bai zamo ɗaya ba. Ɗaya na yi tsakaninsa da Allah, ɗayan kuwa Dokta Maɗanɗani kenan, wa iyazu billahi. Wani asibiti, labari Ilyasu Mubi, tsara labari Sufiyan Masoyi tare da Ilyasu Mubi, shiryawa Ilyasu Mubi, ɗaukar nauyi Ilyasu Hudu, ba da umarni Hamza Ahmad Hamzina. Wannan shine Wani Asibiti.